Iya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, kuma kullun sai ya yi ta, kullun sai ya yi ruqiya, ma'ana sai ya yi addu'a, ya karanta, ya tofa a hannunsa, ya shafe dukkan jikinsa. Haka nan yake yi wa matansa, yake yi wa 'ya'yansa, haka nan kuma yake yi, yake koyawa. Kuma akwai lokacin da sahabbai suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suna da ruqiyoyi irin na tun zamanin jahiliya. Yace to gaba ɗaya kowa ya tattaro rikiyoyinsa duk in gani, wato addu'o'insa. Suka tattaro, ya gani, ce to shikenan, duk wanda zai je wato ya yi amfani ɗan uwansa, ya je ya amfani shi. Mutukar dai wannan abun ba shi ka a yanzu, ma'ana kun fahimci musulunci, kun san me shirka, kun san me musulunci, to duk abin da ba shirka kawai ku ji ku yi gaba ɗaya, yi musu izini. Kuma har yanzu maganar to amma yanzu karmi da nisa, ga waɗansu littattafai duk wannan magana game da maganar wuta lalas ɗin nan, game da maganar ruqiyya, game da maganar laya, game da maganar shan rubutu. Waɗannan littattafai da za mu faɗa, kowanne ya yi bayani akan wannan. Akwai halaccin shan rubutu, akwai suna cewa mutane da dama, wato wahami duk ya ɗauke su akan cewa wato tamima ana nufin laya wacce ake rata ce. Wannan san ba haka ba ne. Mutuka cewa a ayar Qur'ani ce ko hadisin Annabi ko wani zikiri ko wata magana wacce za a fahimce ta wani salihi, duk a iya sha, a iya ratayawa. Har sun yi magana ma game da cewa har kafiri ma duk zai iya saka laya, zai iya sa wani ne, duk an yi wannan muhawara. Daga cikin irin wannan littattafai akwai Tafsir Qurtubi. Wato wa'yan littattafai baya ga wajen guda 40 da wani abu wanda muka taɓa faɗa, to ƙari ne yanzu akan nada akan waɗanda muka faɗa game da hujjojin laya guda 46. To yanzu ga wa'yansu. Tafsir Qurtubi juz'i na 10 shafi na 319. Sai har yanzu a Tafsir Qurtubin dai juz'i na 10 shafi na 320. Sai kuma Al-Furu'u juz'i na 2 shafi na 136. Hawashi Sharwani shi kuma juz'i na 1 shafi na 155. Har yanzu Hawashil Harwani juz'i na 3 shi kuma shafi na 30. Sannan sai Hawashi Sharwani juz'i na 4 shafi na 330. Al-Majmu'u shafi juz'i na 9 shafi na 62. Hashid Ibn Abidin a juz'i na 6 shafi na 354. Hashiyat Ibn Abidin, wato na fa wato ainihin tara kenan ko, a juz'i na 3 shafi na 363. Na 10 Hashiyat Ibn Abidin juz'i na 6 shafi na 360 da wato da 64. Sai kuma Kifayatul Tullabi, wato sharhin nan na Risala, shi kuma juz'i na 2 shafi na 643. Hashiyatu Dasuki juz'i na 1 shafi na 125. Sharhu Zarqani juz'i na 2 shafi na 69. At-Tamhid libn Abdul Barr juz'i na 5 shafi na 268. At-Tamhid shi ma na Ibn Abdul Barr ɗin juz'i na 18 shafi na 161. Har yanzu a wani juz'i na 18 na At-Tamhid amma shafi na 163. Na 17 shine At-Tamhid libn Abdul Barr, har yanzu juz'i na 18 shafi na 163. Sai Asamar Dawani ko Asamar Dani, sharhin wato Risala ne, juz'i na 1 shafi na 712. Sai kuma Alƙawanin Fiqhiyya libn Juzzi, shi kuma juz'i na 1 shafi na 295. Akwai kuma Hashiyatul Adawi juz'i na 3 shafi na 646. Akwai kuma Musannaf na Ibn Abi Shaiba juz'i na 5 shafi na 35. Na 22 har yanzu Musannaf bin Abi Shaiba juz'i na 5 shafi na 36. Fathul Bari Juz'i na 6, shafi na 142. Har yanzu Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 196. Sai kuma Aunul Ma'bud, juz'i na 7, shafi na 160, wato sharhi ne na Abu Dawud. Har yanzu a Aunul Ma'bud, juz'i na 10, shafi na 262. Sai kuma Aunul Ma'bud, shafi na juz'i na 11, shafi na 188. Sai kuma sharhin Nawawi na Muslim, shi kuma juz'i na 3, shafi na 90, da kuma sharhin Ma'an Asar, juz'i na 4, shafi na 324. Sai kuma Sunan Baihaqi al-Kubra, juz'i na 7, shafi na 232. Akwai kuma Misbahu Zujaja, shafi a juz'i na 4, shafi na 75. Sunan Baihaqi Kubra har juz'i na 9, shafi na 350. Nailul Awtar na Shaukani, juz'i na 9, shafi na 104. Har yanzu a Nailul Awtar, juz'i na 9, shafi na 106. To, littafi na 66, Sahihu Ibn Hibban, juz'i na 12, shafi na 495. Sahihu Ibn Hibban har juz'i na 13 sa, shafi na 450. Sai kuma Sunan Abi Dauda, juz'i na 4, shafi na 9. Sai Sunan Abi Dauda har juz'i na 4, shafi na 89. Akwai kuma a Sunan Kubra, juz'i na 5, shafi na 418. Akwai kuma Sunan wato Nasa'i al-Mujtaba kenan, juz'i na 8, shafi na 141. Sai al-Mustadrak ala Sahihain, juz'i na 4, shafi na 216. Al-Mustadrak ala Sahihain, shafi na 4, juz'i na 4, shafi na 242. Har yanzu al-Mustadrak ala Sahihain, shafi juz'i na 4, shafi na 462. Sai kuma Tuhfatul Ahwazi, sharhi ne na Tirmidhi, shafi juz'i na 6, shafi na 200. Akwai Sunan Ibn Majah, juz'i na 2, shafi na 1166. Akwai Qawaidul Fiqh, juz'i na 1, shafi na 238. Muktasar Muktasar, juz'i na 1, shafi na 322. Akwai kuma Kashifu Zunun, juz'i na 1, shafi na 483. Sannan akwai tafsir, akwai kuma, to ina jin wannan ko shi na nawa ne kenan? Mun samu littafi kenan wato guda 49. Yanzu saura guda ɗaya kai mu cike wanda muka yi ko alkawari ko. To muna iya ɗaukowa daga wa'yancan guda 46 a ɗauko ɗaya ko wanda nan ba a faɗe shi ba ko. To wanne za mu ɗauko? Mu ɗauki Amalul Yaumi wal Laila lilibni Sunni, juz'i ko kuma shafi na 244. Shi kenan mun cika 50. To yanzu da Allah yanzu ku duba littattafai fa 50 yanzu aka samu, kuma can ga idan mun ɗauke ɗaya, kuma can ga 40 da nawa ne da biyar kenan ko sun yadda cewa a yi laya, a sha rubutu, a sa kambu ko ka yi guru, mutuƙar cewa akwai sunan Allah ne a jikin wannan abu, ko saboda ciwon kai, ko saboda ciwon ciki, ko saboda rigakafi, ko saboda wani bala'i, ko kafin bala'i ya zo ko bayan ya zo, duk za ka yi. To yanzu ka bar kuma wa'annan musamman da na kawo yanzu na duk su ne ummahatul kutub. A gane cewa a hujjoji wato masadir ko maraji iri biyu ne. Akwai ummahatul kutub, wato almasadir wal maraji, akwai references, akwai kuma masadir waɗanda su ne asali, irin manya-manyan littafi waɗanda aka wallafa tun da can. Duk wani wanda zai wallafa daga wajensu ne ya ɗan tsakuro ya zo ya gaya muku. To waɗannan su ɗin ne na asalin. Duk wani mai wani da'awar ilimi daga wajensu ya koyo, su ne suka faɗi wannan. To kuma sannan yanzu a ce wani kuma ya zo ya ce a'a, wai ba ma ba shi ba, a shirka ne.
Wannan fa wai fa ba wai an tsaya ba ne, a'a, ba wai iyakacin su ba haka din, kawai dai mun dai takaita ne kawai. To, saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin rafaransa.